Rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yadda za ku yi deposit na Pi Network daga Pi Browser zuwa exchange. To, har kawo yanzu exchanges ɗin da suka yi announcement akan za su yi listing na Pi Network sun haɗa da Gate.io da kuma Bitget. Sun ma riga sun fitar da address na Pi Network a cikin exchange nasu, wanda ma yanzu za ka iya yin deposit, amma ba za ka ga darajar shi ba a cikin Pi, a cikin exchange ɗin, sai dai ka ga yawan Pi ɗin da ka yi depositing, wannan kenan. Sannan idan muka shiga cikin Twitter tamu, za ku ga cewa exchange da yawa, ok, ta ma sauka, za ku ga wannan suna nuna sha'awarsu, exchange suna nuna sha'awarsu akan cewa su ma suna buƙatar su yi listing na Pi Network. To, yanzu bara in nuna muku dai kai tsaye yadda za ku yi wannan deposit ɗin. Za ka shiga cikin Pi Browser naka har idan an ma migrating, bayan an ma migrating ka tabbatar da cewa Pi Network naka an riga an yi yana akan available balance. Ka tabbatar da cewa Pi Network wanda aka yi ma migrating yana kan available balance. Amma har idan an riga an yi lock up nashi, baka da right inda za ka iya ainifin saida shi, dole sai ya kai wannan lokacin da suka sama, wannan kenan. Sannan kada ka yi amfani da wata browser ko wani application wajen saida Pi ɗinka ko wajen yin deposit, dole sai Chrome, wai Chrome, dole sai Pi Browser. Kada ku yi amfani da Chrome ko wani browser ko kuma ku je ku ɗauko wani application, dole sai dai ku ɗauko shi a Play Store sannan ku yi amfani da shi, saboda ana samun issues na masu sace wa mutane Pi Network. Da farko za ka shiga cikin wallet ɗinka, za ka yi amfani da passphrase ko kuma fingerprint. Ni zan yi amfani da ainihin fingerprint ne saboda da shi ya kamata a ce ne muku. Wannan kenan. Da farko abin da za ka yi nan shine idan ya buɗo ma nan gurin akwai balance guda biyu, ko in ce account biyu. Akwai Pi account, wannan kenan normal, akwai kuma available balance. Dole idan aka tura ma za ka taɓa, idan ka taɓa akan message ɗin akwai inda aka ce move to available balance, za ka yi move to available balance, sai ka dawo nan wajen nan gurin, ina tunanin wasu ba su gani ba, sai ka dawo nan pay slash request ɗin nan sai ka taɓa. Abin da za ka yi nan shine idan kai ne za ka ansa, to za ka yi amfani da scan, wannan kenan. Receive, in kai za ka yi receiving, suka ce use this to quickly send or receive Pi from anyone. Ka fahimta? To, kai yanzu kai da za ka tura, abin da za ka yi shine inda aka rubuta manually add wallet address, shi za ka yi. Idan kuma scanning za ka yi wajen yi, kamar misali za ka yi scanning, kai za ka yi receiving amma kuma ta hanyar scanning, sai ka taɓa wannan. Ma'ana kamar in za ka tura ma wani ko kuma a wata waya za ka tura, sai ka yi scanning misali, wannan kenan. Sai ka taɓa inda aka rubuta dai kai tsaye manual ɗin nan. To, abu na gaba shine a nan gurin inda za ka fara rubuta balance Pi ɗinka guda nawa za ka tura. Misali ina son in tura guda 10, sai in ce zan tura guda 10. Sai kuma wata ƴar shawara da zan ba ku, kada ku ta'allaka a cikin exchanger guda ɗaya. Za ku iya raba Pi ɗinku gida biyu. Ku tura rabi a Gate.io, ku tura rabi a cikin wannan, a cikin Bitget. To, sannan kuma wani hanzari ba gudu ba. Kada mutane su yi saurin yin wani deposit, saboda ko da bayan listing za ka iya deposit ɗin shi Pi ɗinka, tunda akwai charges, suna ɗaukar charges ga nan 0.01 ko yanzu ko da an yi listing za su ɗau wannan. To, gara ka yi haƙuri ma dai a yi listing. Idan an yi listing exchange da ka ga ya fi price mai ɗan gwaɓi-gwaɓi, sai ka tura. Amma dai ina nuna muku ne wannan kafin lokaci ya yi yanda za ku yi. Yawwa, idan ka sa balance ɗinka a nan za ka yi pasting na wallet address naka sai kuma memo.
Kada ku manta shi Pi Network, yanzu za mu je gurin da za mu ɗauko shi address ɗinmu na Pi Network. Za mu shiga, kamar bari in yi amfani da Gate.io in tura shi wannan Pi ɗin nawa. Yau ga Gate.io ɗita nan kamar yadda kuke gani. Kamar kada ku manta shi Pi Network, Pi blockchain ne mai zaman kanshi, ko in ce muku network ne mai zaman kanshi. Ba wai coins ba ne, alternative coins kamar irin su Hamster, Dog, Notcoin da sauransu, ba irin wannan coins ɗin ba ne ba. Coins ne wanda network yake da network mai zaman kanshi, wanda shi kanshi network ne. Ina fatan kun gane. Idan kuka duba sunan shi za ku ga an ce Pi, shine sunan Pi coin. To sai aka ƙara da network saboda shi network ne wanda za ka iya amfani da shi wajen transaction, misali na coins, kamar idan sun yi launching ɗin shi za su iya mai da shi wurin network wanda kamar idan za ka tura wani kamar USDT haka daga wannan exchange zuwa wannan exchange, za ka iya amfani da Pi Network wajen yin wannan transaction ɗin. Yauwa, ga inda aka ce deposit method on chain, sai ka taɓa on chain, tunda mu yanzu address ɗinmu za mu je mu ɗauko, sai ka taɓa on chain. To me za ka yi nan shine za ka yi searching ɗin Pi Network a nan, sai ka ɗauko address ɗin shi. Yauwa, Pi, kun ga nan Pi, sai ka taɓa. Kana taɓa za ka jira yayi searching. Akwai lokacin da zai yi maku counting a nan, sai ya yi counting sannan ya baku. To waɗanda suke da waya biyu za su iya ɗaukar yin scanning nan gurin, shi kenan. Idan kuma manual ne za ka yi copy sai ka je ka sa ba tare da wani abu ba. Ga inda suka ce maximum, okay, maximum deposit shine deposit amount, za ka iya tura wannan kenan, iya wannan adadin zuwa up to above haka. Wannan kenan suka ce do not deposit any Pi asset that are not on the Pi chain. Har dai zuwa ƙarshen turancin suna magana kamar idan har ka tura coins ɗin da ba Pi ba, to za ka iya rasa shi wannan asset ɗin, wannan coins ɗin da ka turo daga wata exchange. Kun ga abin da nake nuna muku, Pi Network. Shi network ɗin kun gani, shi network ne mai zaman kanshi Pi. To sai ka taɓa kai copy haka. Idan kai copy sai ka koma cikin Pi wallet ɗinka, ga nan, sai kai pasting ɗin wannan address ɗin da ka kwafo kamar yadda kuke gani nan gurin. Bara in aje. Yauwa, kun ga na aje wallet ɗin. To me za ka yi nan? Wannan memo ɗin optional ne idan kuka kula, bai zama dole ba saboda network ɗin bai da wani tag ko comment. Kawai ƙyale shi za ka yi, sai ka ce send haka. Misali sai in ce send. Kun ga da yake ban da balance, in ina da balance za su nuna mun. Kun gani 0.01 garan fee ɗin da za su yi. To amma kuma ban da shi, da na tura. Wannan kenan. Kana turawa za su yi ma deposit. Dan yanzu haka sun fara ma mutane deposit. Idan zan shiga zan nuna muku yanda suke deposit ɗin nasu saboda na ɗora shi a cikin Telegram channel nawa. Sannan kuma zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining, sai ya je ya yi ainihin joining. Wannan kenan. Yauwa, na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.